To, madalla masu sauraron shirin Kaddara ko Ganganci, barkanmu da warhaka, da fatan muna cikin ƙoshin lafiya kuma za mu ci gaba, ko in ce yau dai muna ɗauke da sabon labari fil. Asma'un Kanawan Dabo, Asma'un Lungu da Saƙo, Mama Gida Gida, Baby Nice Takuyi na Basal Duniya, ɗaki ɗaki cikin Kuratandu, Asma'un Maka da Madina, Asma'un Zagaye, Asma'un Kai Komo, gani Allah ya kawo ni inda muke tare da babbar bakuwar mu. A madadin masu sauraro da ɗaukacin abokan aiki, mu ne miki lale marhaba.
Masha Allah, assalamu alaikum rahmatullah. Barka da warhaka.
Kamar yadda al'adar shirin take na Kaddara ko Ganganci, mukan ji farkon labari, mu ji ya aka yi aka haɗu da masoyin, ya zaman ya kasance, ya rayuwan ma, ya auren da aka yi har aka kai ga rabuwa, shin kaddara ne ko gangancin? Kamar yadda shirin yake, mutane su suke wannan wato alƙalanci. Sai in ce wai ya aka yi aka haɗu tun farko ma?
Tun farko haɗuwarmu da shi, ni na taso ne bani da mahaifiya. Ina da shekara 7 ƙanwar mahaifiyata ta ɗauke ni.
Mahaifi ta rasu?
Mahaifiyata bata rasu ba, sun rabu da mahaifina. Sai ita ƙanwar mahaifina sai ta zo ta ɗauke. Da ta ɗauke ni sai ta kai ni wani gari, garin da nake da garin da ta kai ni da ɗan tafiya. Sai ka irin awa 3 ko awa 4 ma. Ɗauke ni, kin ga ina cikin 7 years kenan ko?
Haka.
Ban san ciwon kaina ba. To mahaifinmu ya kasance mai son 'ya'ya ne. Ita kuma wannan mahaifiyar ta ita wannan kanwar tashi, Allah ya jarrabe ta da bin bokaye.
To.
Kin fahimta? Ta sha yanda za ta sha dai, ta sha hankalin mahaifina, ta raba da mahaifina, sai ta kai ni. Ita tana sana'ar abinci. Tana sana'ar abinci, ni ba arabi ba boko.
Aka ɗauke ki.
Aka ɗauken. Ba arabi ba boko aka kai ni. Idan muka fita tun safe, tana da hotel a kasuwa. Idan muka tafi tun safe za ta ɗaura min abincin dinga shiga da shi cikin kasuwa. Ina kaiwa in kai in kai, ba wanka ba sallah ba azumi ba komai, duk wannan ban san su ba.
Ba ita ba ta yi?
Ita ba ta yi.
Duk ba ta
A ina ganin ta dai tana sallah, amma lokacin kuma ba hankalin da zan yi tunani tana azumi ko ba ta azumi.
Na gane.
Yawa, kin gane, amma dai ina ganin tana sallah, amma ni fa daga an tashe ni irin misalin ƙarfe 6 za a ce in je in ɗebo ruwa. Kuma lokacin ni tsiririya ce, bani da kiba. Zan ɗauki daro irin daron masu naman nan, sai in je tsunguna a jikin iri katon naman na kiga Allah.
Masu nama irin
A'a no, na tafi irin kusan shekara 9 kenan.
Eh, kin fara
Eh, na fara girma. Na je na ɗauki wannan daron, sai in je ƙarƙashin famfon in je in tsunguna ruwan nan, sai na kawo ruwa, sai akwai drum guda biyu A gidan.
A gidan.
Sai na cika wannan drum ɗin. Kin gane? Ba wanka ba cin abinci ba komai.
Duk wannan ruwan da kike
Sai na gama wannan cika wa'annan Eh, wannan aikin.
Wannan aiki.
Sai in tafi kasuwa da kafa. Zan tafi kasuwan je same ta, tunda ita san maka take tafiya da yan aiki. Zan je, to ni kuma Allah ya mini ina da kwarjini da farin jinin kasuwa. Za a jera min wannan abincin, raba in raba, in yi ina wannan jele a cikin kasuwa. A round 5 sai na dawo in zo in haɗa wannan kuɗin, kusan mangariba za a rufe kasuwa, sai mu tafi. Kar ki yi tunani idan mun je gida ko zan ci abinci ko wani abu. Kin fahimce ni? Ba fa cin abinci, ba wani wanka, ba komai.
To ya kike rayuwa ba abinci?
Ubangiji kuma? Kar ki manta fa.
Amma dai kina ɗan samun
A'a, wato abinci misali ba kyari ba kula.
Na gane, duk abin da za a baka ba za a baka wanda zai ishe ka ba.
Eh, kawai yawa ki nutsu, a tsorace ma nake.
Na gane, ba za ka yi
Tunda ita tana da zafi, mai fada ce, mai duka. A tsorace nake, kawai zan ci abinci dai sama sama.
Sama sama.
To Allah sai ya sa kuma ina da farin jinin ƴaƴan masu kuɗi. A wannan lokacin duk kawaye na duk masu kuɗi ne. Kin gane? Muna nan a unguwa ɗaya da su, a ga sunan da iyayensu duk masu rufin asiri ne. Idan suka tafi wannan makarantan, idan suka da in muka da daddare sai in dinga cewa da Allah kaza da kaza ya kaza ne, ina sha'awar wannan abu.
Sai suke koya miki?
Ba koyawa. Ina nake da wannan lokacin koyawa? Ba da koyawa, aiki nake yi. In muka da zan zo in fama da fiye da doya, su tsintan shinkafa su a wannan lokacin fa. Kin fahimce ni? Zan zo idan na gama wa'annan abubuwan in ja buhu, wani lokaci ma a buhu zan kwanta. Kin gane? Saboda tana kawo, ke kin san sauran tunda masu abinci ne.
To.
Yau ana kawowa, ni kuma za a shimfiɗar da ni a wajen zan kwanta.
Me ake kawowa?
Ke dai ba magana ba amfani toni toni ai ko, amma ai ke kin sani. Kin san abin da ake kawowa tunda mai abinci ne kuma ba ta da aure.
Oh. Wancan salon kenan.
Jazakallahu khairan. Jazakallahu khairan. Kin fahimta?
Na gane.
To zan zauna dai baiwar Allah.
Kuma duk idan kin san me ake yi kina
Wallahi na sani, akwai experience tun ina yarinya karama Allah bin wannan baiwan. Kin gane? Amma sai na nemi buhu kawai sai in shimfiɗa a wannan, ba fa wanka.
Again kuma gobe in Allah ya sa muna, idan na yi fitsari, idan na samu na shiga ɗakin, in na yi fitsarin kwanci, za a cire socket ɗin rediyo, za a min duka fiye da ake tsammani, sai a ce min jin kwara ruwan sanyi kuma.
Ba ma da tausayi, rayuwar gaba ta yi.
Ba fa wanka arziki. Zan sake ɗaukowa, ina da wani shege siket da top haka, zan fita kuma in sake lulukawa. To before mu zo wannan din, in ji ki da magana waiwaye adon tafiya.
Waiwaye.
Yawwa, kin gane, a wannan lokacin wani ya zo yana aiki daga wani gari, shi kuma ya zo yana aikin kamfani.
Ta.
To a lokacin ina karama, ina da kyau. Kin gane? Ina da kyau, masha Allah, fara ce ni kuma akwai gashi. A wannan lokacin da muka tafi sai muka kuma dawowa, idan muka da za mu taho sai ta ce ko an tambaye ni maganan karatu da makaranta, sai in ce eh.
A ce ki ce ki.
Eh, in ce ina yi. Kaka ta wanta haifi mahaifina, to dama abunta muke zama before ta ɗauke ta tafi da ni kenan. In muka zo sai a ce min wace kina karatu ne kina, sai in ce eh, kaza da kaza. To wannan idan akwai wata ana kiranta ƙawata ce. Kin gane, idan ta da gidansa ana karatun allo, sai ta koya min kaza da kaza da kaza. Wannan din na je wajen kakata sai in ce mata ai gashi nan.
Wanda kika dan koya wancan.
Ai wancan na koya, eh, kin ga za ta ji daɗi a ranta ita kuma Allah ya jarrabe tana son yi karatu da abubuwa haka. Yake nan muka zo sai ta tambaye, sai ta ɗauki kuɗi sai ta ba mahaifina, sai ta toshe mai baki, kuma ta mallake shi irin ta mallake shi, sai abun da ta faɗa mai yake amfani da shi. Kenan muna nan muka zo a wannan lokacin sai wannan bawan Allah sai ya gani. Kin ga na fara tasawa kenan. Ina ga wannan lokacin na kai shekara, ina ga na kai 12 ko 13.
Na gane.
Kin gane?
An dai fara dan tasowa.
Eh, an fara dan tasowa, amma fa wahalan na nan. Shikenan da ya gani ya ce na so na, sai ya ce a ina nake, sai aka ce a ina wajen kanwa mahaifina.
Mahaifinki.
Shikenan sai muka koma, sai ya nemi inda nake.
Mm.
Ya nemi inda nake, ya je same ni ne ga nan a birkice a kasuwa.
Ta.
Ina nan ina raba abinci so sako sako da lungu, kin san ba Hausa, sai an min uzuri.
Ta.
Sako da lungu ina nan ina rabe raben abinci.
Mm.
To ba shikenan sai zo ya sami ya ce min wace ni fa gashi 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 ina son aure ki. Sai na ce masa to ni dai na san aure amma ban san menene me ake cewa aure ba, amma na san idan kai aure kamar zaka samu irin freedom din kanka ko zaka samu irin yanci, zan ci abinci na, zan yi komai abin da raina ke so.
Mm. Za ka samu Ƙwarai yanci. Za ka yi komai na rayuwa.
In gane ba dukan nan, wannan duka tsinannen dukan babu shi. Shikenan sai ya zo ya bi fa ya bi ya bi, idan ya zo an sa maganan biki na tafi. A wannan lokacin na kai shekara 14 kenan.
Mm.
To ya zo fa shi ya matsa kawai yana son maganan aure na, sai mahaifi na ya sami ya mata magana akan a da ni za a yi maganan aure.
Aure.
Sai ta ce a'a ba yanzu ba, ba yanzu ba. Wata ran sai na tattara kayana. Irin ke dai kina dan samu dan kuɗi, sai irin dan plate irin na da kenan, sakorin hajiya menene ake cewa su wane ne wane ne, ke dai in tara. Da na tara na sashi a wani dan kwali aka daure shi, sai na je na karɓi kuɗi na wajen wata uwar ɗaki na gidan mu ɗai kenan, kuɗi a gunta. Sai na ce mata ni zan yi dan tafiya yana, sai na je can bayan tasha, sai na je na hau mota. Motan zai ɗauke ni daga wani gari ya kai ni garin da zan hau mota kenan. Na tafi na hau mota, a sai wanda na hau motan ya san ni. Shikenan yana zuwa tasha na biya kuɗin mota, na ga komai, na je na samu gindin bishiya na zauna. Ina zama kawai, a sai koma wanda zai yi, sai je same ta ya faɗa mata ai gashi gashi ya ga waci fa.
Kin gudu.
Eh, na gudu. Na rantse da Allah ranki daɗe. Ko minti 30 mai kyau bai ba, sai ga sana kan babur mai kafa biyu.
Sun taho.
Sun taho, suka zo suka samu, suka ce ta tambayi ina direban motar ne, sai aka ce gashi nan. To bayan kuɗin motar ta aka bani, gani fa na zama gandan dandani, na girma shekaru fa, na fara dawowa budurwa. Aka ɗauke ni aka aza ni akan mashin mai kafa biyu, a gaban mashin, a gaban Eh, akan wannan, a gaban akan Kikam.
A gaban mashin? Kikam kenan.
Ina kan tanki, jazakallah khairan, akan tankin na zauna, ga ni da wannan kwalin aka sa a gaba.
Kan tankin nan dai. Gogo ga mai mashin, ita kuma ga ta a
Eh, ga ta a baya aka kai ni. Yawa da muka je gida shikenan ta cire min dai abubuwan da ke jikina kawai, sai ta je ta zaro wannan soket din da ta saba duka na da shi, ta ci gaba da duka na da wannan soket din. Daga ƙarshe dai sai ta je ta ɗauko a tarugu. Ba na taɓa manta da wannan labarin, ba na taɓa manta da wannan abun. Ta ɗauko ta min duka fiye da ake tsammani, duk jikina faffashe. Ta ɗauko a tarugu sai ta daka a tarugun.
Ta daka.
Da ta daka sai ta sa inda bai kamata a ambata ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Na rantse miki da girman Allah, su ma ne kadai ban ba. Azaba, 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 ana tsaka da wannan azaban aka ce kuma an fita, aka rufe, ta rufe ƙofa fa, ana ta bugun ƙofa ta buɗe ƙofa, ana ta bugun ƙofa ta buɗe ƙofa. Wallahi take buɗe ƙofar nan ta min tsinannen duka. Can wata tsohuwa makociyar mu ta zo ta ce dan girman Allah kaza da kaza ki taimaka ki bar baiwar Allah nan. Ta fita.
Na fita, aka ce kuma ɗibi ruwan sanyin je yin wanka. Duk fa jikina shatin bulala duk ya faffashe.
Ga waccan azaba.
Ga wacce azaban. Shikenan aka ce in je yi wanka, na je na yi wanka, aka ce kuma in zo in fita. Na yi wankan, na sa wannan kayan, na kuma fita na tafi shago.
A wannan masifar da ake.
A wannan masifar da ake ciki. Ana nan, ana nan, ana nan, ban da gida ba sai kusan ƙarfe 9 na dare.
Na dare.
Ina nan ni ce kaman mecece zan ce ni kaman ni ce dai idanta. Kin gane?
Mm.
Ga ta ni dai ba wata shekaru ne da ni ba, amma sai Allah ya daura min wannan farin jinin.
Mm. Mm.
Kamar ni ce idanta. Muna nan da wata ana kira kaman za a ce yar kanwan babanta ne ita ma, ko zince ita ma.
Mm.
Mun ga zauna muna nan dai haka da ita har kusan ƙarfe 9 na zo na koma gida. Ina komawa gida na je na samu fa'in wannan bakon again.
To.
Ayin wannan bakon. Kenan kin san ya ne?
Mm.
Sai na kuma neman wannan buhun. Sai na shimfiɗa bakin ƙofar ɗaki.
Wannan bakin nata da take zuwa.
Eh, wai jazakallah ke da na leƙa sai na ga abin da bai dace in gani ba, ga na very small girl kuma wuta a kunne.
Mm. Inna lillahi.
Sai na nemi wannan buhun, sai na koma sai na shimfiɗa wannan buhun, sai na kwanta. Da na kwanta a sai wannan direban a sai gidanmu ɗaya da shi.
Mm.
Tunda kin gani tun ƙarfe 5 zan fita. Kin ga ba zan san wannan direban gidanmu ɗaya da shi ba wanda ya je ba da information.
Mm. Wanda ya ba da labari na gane.
Jazakallah khairan, wanda ya ba da information ban san gidanmu ɗaya da shi ba.
Mm. Mm.
Sai da na zo na kwanta, an tafi kusan ƙarfe 11 ko 12, sai zo zai wuce toilet, sai gani ina kwance a buhun nan. Sai zo dan wane wane, sai na farka, sai na ce na'am, ha yayi ka kwanta nan? Sai na ce mai eh wallahi. To ya ba za ki buɗe kofan ba? Sai na ce ba komai, zan kwanta kawai nan. Sai ce taso.
Gidan haya ne.
Gidan haya ne.
Babban gida.
Eh, babban gida ne. Sai ce min taso mana.
Mm. Amma har ki gama rayuwa biki san yana nan.
Wallahi har na gama rayuwata ban san a gidan mu ɗaya da shi ba, tun da ɗakin shi a can bakin ƙofar gida ne.
Ban da rana. Mm. Mm.
Can ƙofar gida ɗakin shi yake. Sai ce to yanzu ya zaki kwanta a nan?
Mm.
Gashi da daddare kuma gu baki kirin haka kaza da kaza da kaza. Ai ni ne a can ƙarshen ɗaki. To ni a tunanina da ya ce min ni ne ina cikin gidan kuma ni ne a ƙarshen ɗaki, me zan tuna? Ba sai in tuna kaman mu zama yan uwa ba, kaman wana. Sai ce tashi mu tafi ɗaki na aje a kwanta.
Mm.
Ki je ki kwanta, in so in ta buɗe ƙofa sai ki dawo. Na ce to shikenan ba matsala. Haka kwashin rikidi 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 na je na tafi.
Kika tafi can ɗaki.
Sai aka ce in kwanta kan gado. Na ce ba zan kwanta kan gado ba. Akwai experience. Allah baya ba mutum, Allah baya hada ma mutum biyu.
Gaskiya.
Kin ga bani da uwa.
Mm.
Na taso gashi nan dai inda taso, amma Ubangiji yana ya bani experience.
Mm. Ana ta gararan ba.
Akwai experience, akwai taka tsantsan, akwai basira.
Mm. Da basira da wayo. Mm. Mm.
Sai ya ce min kwanta kan gado, sai na ce ba zan kwanta kan gado ba, sai na ce zan kwanta kan a nan carpet a jikin gado. Sai ya ce to ba matsala. Sai wulon pillow. In ce kai ya ni me ma ni da ban saba kwanciya kan pillow ba, me na wani pillow? Yana sai na kwanta kan carpet haka.
Ƙasa.
A can hajiya ba sai na ji mutum yana lalume ba.
Subhanallah.
Na ce waye? Sai ya ce min a bakin ce za a akwai mahaifiyarki ba, kina so ki je ki ga mahaifiyarki. Sai na rasa ta inda ya ji wannan information. Tun da ni duk duniya ba abin da nake son gani a rayuwata kamar mahaifiyata.
Mm.
Tun da suka rabu da mahaifina ban sake ganin ta ba.
Mm.
Za a turo min da kaya a ba matan babana ce ta bani, ba fa kaya. Sai dai 'ya'yan wasu sa wannan kayan.
Na gane. Mm.
In ga to ni a duniya in kina so ki faranta min raina a ce zan ga mahaifiyata.
A ce za ki ganta. Mm.
In na kwanta sai na tashi sai na zauna, na ce kaiwa baka labari? Na ce ke dai ba damuwa, hau kan gado. Na ce kai ba zan hau ba. Na ce ni me zai kai ni kan gado?
Mm.
Na ce ba zan hau ba. Mutumin kina so ya kama hannu na kawai sai na tsala ihu, na ihu. Ina ihu a sai makocin mu, na san shi wannan na san gidanmu ɗaya, amma shi ma yana nan ta ƙofar gida tunda mata ta ciki ciki.
Mm. Mm.
Shi su wannan sai ya fito sai ya ce waye ne? Sai na ce wane uncle wane? Sai na ce ai wace ne? Sai ya ce me ka ki nan? Na ce shi ne kaza da kaza. Sai na ɗauko labari kamar da nake faɗa miki na sai na faɗa mai, ya ce fito.
Mm.
Sai ya hau zagin shi kaza da kaza da kaza. Kawai muna zuwa sai ya je da ki wannan ƙofar yana buɗewa.
Ya ki ita wacce ma, baba ta ki.
Waye ne? Eh, ita wannan magajiyar babata.
Lalle kan magaji.
Lalle magajiyan gaske man. Kin gane?
Mm.
Shikenan sai bugi wannan ƙofa, yana bugun wannan ƙofar sai ya ce akan cewa ya zaki ki kaza da kaza da kaza, kin zo kin bar kaza da kaza, kin bar baiwar Allah kaza da kaza. Eh, sai ta kama ƙarya take, ƙarya ta hau kawai bori ta hau kaza da kaza kawai sai shi ya wuce.
Mm. Ita lokacin bakon nata ya tafi?
Na sani ni dai ba ina ƙofar daki ba a tsungune a jikin fulawa, ina dai tsungune. Ya gama duk masifan da zai gama.
Mm.
Shikenan sai da safe sai ya same ta, ko me suka faɗa, ko me suka faɗa, Allah shi ya baro kansa ne. A wannan gwagwarmayan da ake sai aka neme ni ana magana wannan bikin.
Mm.
Ya kuma dawowa ya yi tafiya, ya je ya yi wani ɗan dogon tafiya saboda mai aikin kamfani ne.
Mm.
Ya yi tafiya sai ya zo ya biyo ta wannan inda nake. Ya zo ya same ya ce ya labari kaza da kaza, ya same ta suka yi magana. A za ta ɗauki adashenta a bari sai wani juma'a kaza da kaza da kaza. Ya ce ko ba komai yana ƙaunata.
Mm.
Shi bai nemi komai a rayuwa, shi kawai ni yake so.
Mm.
Aka ce to ya je ya samu mahaifina ya magana, aka tattara ni aka maida ni. Kin san wani tashin hankali?
Sai kin faɗa.
Mahaifina talaka ne, mai ƙaramin ƙarfi ne, amma dattijo ne.
Mm.
Kar a ce na yabe shi saboda mahaifina ne.
A'a, to ai
Kin gane? Yawwa, dole ma in yabe shi. Yawwa, kin gane? Yawwa, jazakallahu khairan. Shikenan aka zo maganan aure, aka shirya maganan aure, aka tashi za a yi biki, ba fa komai. Wanda ke kina cewa kan cewa gashi zai lokaci idan kin ɗauki adashin ki, ki ɗauki dashi zaki kaza da kaza.
Ita da Bauta.
ba wannan. Eh, ba fa komai. Wallahi tallahi zance na ke gaya miki, kwanan cin abinci, ina wani kwanan silba mai hannun reza.
Ban san sa.
Eh, to ake irin su ne mun dan abun nan, kin gane? A da ne aka yi wannan kwanukan. Har yanzu ma akwai kwanuka, in kin je Kurmi ga sunan kala kala. Akwai kwanan silba mai abun nan na reza, hannun reza, zaki ji ana cewa bai bakin reza. To shi ta min ci da miya da wata food flask blue bana mantawa, sai tukunya lamba 3 da tukunya lamba 1.
A auren.
Ina ji ni sadakin ba san nawa ba, ah, astaghfirullah, na sani sadaki 3,000 ne.
To.
Before a yi wannan maganan auren ya zo, ni ban san menene ake cewa zance ba. Ban san menene zance ba. Kawai da ni in fita daga cikin wannan ukuban.
Kike so.
In samu kamar in naje zan yi abinci na ni da kaina, in zauna in ci.
Nutsuwa da kike
Nitsuwa kawai nake buƙata. Kenan ana nan ana tsaka da wannan abun, aka tashi aka yi maganan aure. Ba fa katifa, ba fulo, ba zannuwan gado, ba fa komai. An dai an daura aure. To dandan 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 an yi dai abin da za a yi, aka yi wannan wani gado mai waya 10 ne ko me ake cewa na da, sai wani ana ce ma abun rundubaida da ake faɗin wannan abun, kin gane? Sai kujeru guda biyu, ba katifa. To ta ya za ta fi da maganan aure? Kenan mahaifina shi mai ƙaramin ƙarfi na wannan lokacin. Kenan aka zo aka ce mata ya ita gaskiya da mashi isa ta ce a daga maganan auren nan saboda ta kuma fa tana da shi, tana da wannan abun fa.
Tunda ba kuna tara kuɗi ba, an yi business an tara kuɗi.
Yawwa, to kin gane?
Ko ba za ta yi ba ne ba.
Eh, tana da wannan, tana da hanyar da za ta yi fiye da abin da ake buƙata.
Da abin da
Shikenan aka ce to shikenan, sai ya kira kowa daga cikin yan uwana dai, sai ya ce yana da katifa, katifa maceciyar katifa.
Irin da aka yi gama kuma sai an yi.
Kina ji? Kenan aka zo aka tsaya aka ce, amma shi bai faɗa akan a faɗa a cikin biki a ce a taro a ce ko za a ce yana da extra katifa a gida da ajiyayyen katifa ba. Sai aka ce za a je wani gari za a sayi katifan za a wuce. Aka tattara aka kama hanya aka tafi biki, ba fa katifa. Su kuma garin da aka kai ni irin mutane ne masu ma 'ya'yansu abin duniya.
Na gane.
Har gol sai an miki, iyaye za su ma 'ya'yan, za a miki gara, za a miki abubuwa gashi kala kala. Aka zo fa ba maganan katifa, ba abin arziki, tunda dai miji na son kayan wuce gun. Zo muka zauna, to gari fa ban san kowa ba.
Ta.
Aƙidar su suma da aƙidar mu da bambanci. Kin ga dai na tashi a kuba, amma na ga kuɗi, na san inda kuɗi yake tunda tana business na kuɗi ne. Kuma akwai abincin, ko da ban da nitsuwa ina ganin wannan abincin.
Na gane.
To fa garin da muka je, garin nan wani abinci ake yi, kin san wani abu ake ce mai jigari?
Ni ina Ta ina.
Wani dawa ne. Kin gane? A wannan lokacin sai aka kani gidan iyaye shi wannan bawan Allah. Na zo na zanna na ga yanayin yanda dai yanayin gaskiya abun ya bambanta, ya sha bamban.
Ki kina neman yanci, kina neman hutawa.
Wajen sai na ga aƙidan su kamar irin arna ne, kin gane? Kamar irin maguzawa haka. Babu dai ba tsari. To kina ci uwan miji dai sai ya fito gashi nan dai ba kaya, abun sai ya dinga kullun A tsakar gida mana, ya dinga yawo haka dai, zai tafi ko toilet, tunda dai kin ga general toilet ne.
A tsakar gida ko
Kin gane ko? To ni dai yarinya ce, ba dai abun da na ban yi wannan karatun ba a wannan lokacin fa. Duk fa ban yi karatu ba. Ina nan dai miji dai na so na. To a cikin gidan kishiyoyi ne. Ita uwar mijina tana da abokiyar zama. To muna nan dai miji ya ce zai tafi neman kuɗi, zai fita kuma. Kwana na 11. Aka zo aka tafi aka bar ni ba hankali, tunda wannan lokacin shekara na 14 ne. Ba nitsuwa ba hankali. Muna nan dai haka dai a tsakar gida, duk abin da aka dafa dai shi zan ci, amma fa ba na jin wannan daɗin zaman da nake yi gaskiya, kaman ba wayewa a gun ne, kaman ya ne. Miji dai tafi ya bar ni a hannun iyayen shi.
Abin da kike neman dai ba
Eh, ba dai samu ba. Ana nan ana nan miji fa ya zo ya samu yacce zai yi, yana kasuwa, ya samu wani aiki. Ya zo ya ce zai tafi da ni. Aka ce a bai kamata ya tafi da ni ba, waye waye kaza da kaza, ya kamata dai ya dan daɗa bari na anan a dan saba da ni. Kenan muna nan haka aka ɗauken ya ɗauke muka tafi. Ya roƙi yayin kenan, ya ce da Allah da Annabi ai haƙuri, zai bari, baya iya, ba zai iya bari na anan din ba, da Allah da Annabi yana so mu tafi. Aka bar shi muka tafi. Miji ya zo ya samu kuɗi ya fara fantamawa.
Ta.
Na fara jin daɗi.
Sai aka fara jin daɗin rayuwa.
Eh, aka fara jin daɗin rayuwa. Ana nan labari fa ya kai ga kunnen iyaye.
Aka ce fa gashi gashi miji sai ka barar min da kuɗi yake, saboda idan ya dawo daga wajen aiki abun kuɗin gaba ki ɗaya ake ɗauka ba ne. Akwai wani drawer ne da nake wannan jera kuɗin. Ba wannan lokaci na ga hankalin da zan yi wani maganan wai wani kuɗi, ni dai kawai in ci abincin baki suka zo, ni dai kawai in faranta ma baki. A wannan lokacin muna nan muna nan muna nan, labari ya kai kunnen su, gashi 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 gashi. Uban miji sai ya hawo mota ya zo ya same ni. Lokacin Allah bai ban haihuwa ba. Ina ji Allah bai ban haihuwa ba. Ya zo ya same ni ya ce ni da shi na karɓe shi ne entertainment din shi ne komai da komai ne abun da zan mai. Ya zo ya same, ya zo ya ce min ina wani? Sai na ce ya tafi aiki. Yaushe zai dawo? Sai na ce gaskiya sai dai a nemo maka shi. Aka sa aka nemo shi ya zo. Ya ce to gashi yanzu shi yana bakin aiki, ya za a kenan? Suka zauna suka tattauna, sai ya tafi, ya ce yayi haƙuri da Allah bara ya je dawo. Sai wannan mahaifin nashi sai ya zauna da ni, sai yake cewa eh, abin da nake so da ke, tun da gashi mijinki Allah bai baku haihuwa da mijinki ba, kamata yayi a sake ki.
In ji shi?
Eh, na ce a saken kuma? Sai ya ce to ai Allah bai baku haihuwa ba. Na ce to duk dai ina tunanin to ya za a samu wannan haihuwa ko kin gani ba san ya ne maganar haihuwa ko ya ba. Na ce to ya za a samu wannan haihuwan? Shikenan ya gama min duk abin da zai gama, kawai shi dai miji ya saken. Tunda an fara samun kwanciyar hankali da kuɗi da dala, kin gane, sun zauna. Shikenan miji da ya dawo sai ya ga wani yanayi na ya canza. Ni mai son kula da namiji ne, kin ga dai ni yarinya ce, amma ina son kiyarin din namiji, in bashi kulawa, in yi duk abubuwan da ran shi dai ba zai yi wannan ba, ina da ba da kulawa. Kin gane?
Ga kulawa kina bayarwa, mu kuma ga lokaci, mu ma za mu bashi kulawa. Tunda lokaci yayi, masu sauraro, mu tara ashiri na gaba.